Uwar gidan tsohon ministan sadarwa Hajiya Khadija Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ta ƙaddamar da rabon kayan abinci ga al'umma domin sauƙaƙa masu gudanar da ibadar azumin watan Ramadana. Hajiya Jamila, wadda ta wakilci uwar gidan Farfesan, ita ce ta ƙaddamar da rabo ga 'yan uwa musulmai, inda ta bayyana cewa wannan tallafin na nufin da rage raɗaɗin tsadar rayuwa da kuma neman yarda Allah a wannan watan mai alfarma.
Saboda gabatar da saƙo wanda mamanmu, uwar gidan majidaɗin daular Usmaniya Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda a yau take ƙaddamar da rabonta na wannan wata Ramadan mai albarka. Wannan taro da muka gani, za mu ga an rubuta "flag off". Abin da ake nufi da flag off shine ƙaddamar da abu. To wannan taro da muka yi gamu a nan ba wai shine ƙarshe ba, a'a, an ƙaddamar da shi ne da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma sauran ba wai a hall za a yi ta taruwa ana yi ba, insha Allahu ta'ala, kamar yadda ta saba ana bi ne ward ward. Hajiya Khadija Isa Ali Ibrahim Pantami ta ce in miƙa mata saƙon gaisuwanta gare ku.
Bayan kammala jawabin nata, Malama Jamila ta jagoranci miƙa kayayyaki ga mabukata tare da yin kira ga sauran masu hannu da shuni da su ƙara ƙaimi wajen taimakawa juna a wannan lokacin. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu daga sashen Hausa na FBN International.